إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu yi majalisi na shida insha Allah cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a watan azumi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. A yau 6 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 28 a cikin Suratun Rum. Kafin nan za mu amsa tambayoyi da aka turo. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan hajiya ya gafarta mata, amin. Malam, ina ƙasar Morocco, idan mun je tarawi za su yi raka'a takwas ne shikenan sai a tashi, ba za a yi wuturi ba, sai tsakiyar dare kamar ƙarfe 1 ko 2 ake dawowa a ida. Malam, yaya mutum zai yi ya samu ladan da aka ambata a cikin hadith kan wanda ya tsaya a bayan liman har aka gama, ganin cewa wannan ba a gama ba kuma aka tashi?" A wannan ina ganin ba za a ce ba a gama ba aka tashi. Shi limamin ai ya gama, ya gama, bai dan bai yi wuturi ba bai nuna ba a gama ba. Dama dai maksudi so ake yi kakka fita ka bar liman yana sallah. In yana yin wuturi da aka gama raka'o'in tarawih ka tafi ko ka zauna ka kibinsa a cikin wuturi, to kaga ba kai sallah tare da liman hatta yansarif ba, har ya gama sallah. Amma yayin da ya gama amma bai hada da wuturi ba, ya gama. Saboda haka wannan lada insha Allah ya tabbata gare ka. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin salo na qiyamul layl din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadithin Ibn Abbas ya zo, ya kwanta ya yi sallar dare, sannan ya kwanta, sannan ya sake tashi ya sake wata sallar daren, sannan ya sake kwanciya, sannan ya sake tashi ya sallar dare tare da witri. Wannan an ruwaito a cikin hanyoyin riwayar hadithin Ibn Abbas. Shi yasa wanda suke tutiya su ce idan akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tarawi ya yi tahajjud, ko hadisi ne da'ifi a kawo wannan, a sun toshe kansu daga fahimtar riwayoyin hadisai. A wannan hadisin asali ne na cewa za ka iya kasa ƙiyamun layl, kai wata a farkon dare, kai wata a tsakiyar dare, kai wata a ƙarshen dare, ko ka yi farko, ka yi wata a farkon dare, kai wata a ƙarshen dare, ko ka yi a ƙarshen dare. Kuma wannan za mu fahimce shi daga hadisin Aisha radiyallahu anha: min kulli layli qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min awwalihi wa min wasatihi wa min akhirihi, wantaha witruhu ila akhiril layl. Wannan hadisi sahihi a cikin Sahih Ibn Sahih Muslim, cewa daga dukkan juzu'in dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar dare, farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa. A ƙarshe wuturinsa ya tike a ƙarshen dare. Saboda haka kaga ba wai kawai ƙasar Saudiya ce suke yin wannan ba, a cikin ashirul awakhir su yi a tarawih a farkon dare, sannan a ƙarshen dare su yi tahajjud tare da witri. Wannan yi da suka yi ba za a ce an yi bida'a ba ko an ƙirƙiro wani abu, domin yana da asali a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salo ne daga cikin salon salatul layl, babu takura a cikin addini, ko yaya aka samu a yi a yi. Amma waɗanda za su kawo da wannan don su nuna hujjan kan cewa bai kamata a rinka inkari ga waɗanda suka ƙirƙiri wata ibada daban akan cewa su ma fahimta suka yi ba, a'a, ai wannan ba ƙirƙirar ibada daban ba ce. Ibadar sallar dare ibada ce da take a cikin sunna, saɓanin wani salo na ibada wanda ba a taɓa saninsa ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fahimta ba za ta sa fahimta ka ƙirƙiri wani abu a cikin ibada ba, saboda ibada ƙiyasi baya shigarta.
Dole al'ittiba ake bi, nassi ake bi. To kuma muna da akwai asali a cikin nassi. To da kaga ga shi kamar yadda wannan dan uwa ya faɗa, Morocco su ma suna irin wannan, a cewa su yi tarawih din, sannan daga baya kuma a tashi a dawo a zo lokacin ne za a yi wuturi a cikin jam'i. Duk wannan akwai sa'a, akwai yalwa a ciki, babu abin da za a yi inkari a cikin yin wannan. To ya ce tambaya ta biyu, malam, kamar yanzu da bana tare da mahaifana, menene zan yi wanda zai zama biyayya a gare su? E to mutum in baya tare da mahaifansa, hakika abubuwa da dama na da'a za su kubce masa, na hidimta musu, wanda ɗaya daga cikin abubuwan da yakan sa waɗansu za su sadaukar da kansu akan kusantar iyaye ɗin. Amma irin abin da kamar a nan akwai wani abokina wanda muke karatu da shi, da ya gama yana son zama a Madina saboda ci gaba da karatu wajen malamin mu Sheikh Muhammad Muhammad al-Mukhtar Shinqiti, ya lizimce shi, amma kuma iyayensa suna so ya koma garinsu don ya zauna tare da su ya taimaka ma mahaifansa. Ya zo ya ce ma malam cewa shi fa gashi ga abin da yake so, gashi kuma ya samu aiki a Madina, yana koyarwa a jami'a, kuma zai samu ya rinka zuwa karatu, ya samu ya rinka sallah a harami, amma gashi mahaifinsa ya nuna cewa shi dai sha'awarsa ya koma. Ya ce kada ka taɓa kamanta abin da zai faranta ma iyayenka da wani abu da kake tunani. Ya ce ka koma ka zauna tare da mahaifinka ka hidimta masa, duk ya fi maka wannan. Yanzu da ya koma tare da mahaifin nasa ya zamanto cikin kusan manyan malamai da ake kirgawa a wannan garin. Duk irin abin da yake tsammanin zai samu na in ya sami ilimin ya je ya hidimta ma ilimi, Allah ya hore masa, yana hidimta ma addini din. Albarkar zama tare da mahaifi ya kyautata masa. Saboda haka hakika wanda ya zamanto wani abu ya sha makance tsakaninsa da kasancewa tare da mahaifinsa, alheri da yawa zai kubce masa. To amma yayin da yake haka a nesa din, to sai ya duk abin da ya san zai sanya farin ciki a cikin zuciyarsu ya yi musu, ya rinka yawan kiransu, yana gaishe su, ya rinka yawan ihsani a gare su, ya rinka taimaka ma waɗanda ya san za su yi farin ciki in ya taimaka musu. Kuma koyaushe ya samu damar ya zo ya ziyarce su, ya gaggauta ya zo ya ziyarce su. Duk abin da ya san zai faranta musu sai ya yi. Amma hakika wanda zai zo ya lizimci iyayensa yana zaune tare da su ba kamar wanda yake a nesa ba. To amma shi ma wannan wanda yake a nesan yana da nasa rabon na da'a da kyautatawa a gare su. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa daga gare mu baki ɗaya. To sannan tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce malam barka da azumi, Allah ya ba mu dacewa, amin. Malam, yar uwa ta ce ta yi aure, amma gaskiya ba a samu cikakken bayani game da mijin ba, saboda ba a gari ɗaya suke ba. Sai bayan ɗaurin auren wasu abubuwa suka bayyana, kamar waliyansa ma ba na gaskiya ya kawo ba, sannan babu wani makusancinsa da ya gabatar mana, babu wani abu na gaskiya a ciki. Ya nemi a bashi matarsa su tafi, manyanmu suka hana shi, duba da ba a san inda zai kai ta ba. Don haka aka nemi da ya saki yarinyar, don ita ta ce ba ta son sa, ba ta son sa ma gaba ɗaya, tunda al'amarinsa babu gaskiya. To da aka nemi ya karɓi sadakinsa sai ya ce ya yafe, shi baya buƙata, amma kuma bai furta ya sake ta ba, kuma bai rubuta ba a rubuce. To shin malam, sakin ya afku ko kuwa bai afku ba? Daman kuma babu abin da ya bayar sai sadakin. Don Allah malam, ya abin yake yanzu don na samu wanda zai aure ni ma, duba da ba idda zan yi ba, don ba abin da ya shiga tsakanina da shi. To wannan ai ba za a ce yayi saki ba, bai yi saki ba. Kuma ɗauko sadaki a bashi, mutane suna kuskure, suna ɗaukan idan mace ta ɗauko sadaki ta ba ma mijinta ya karɓa an yi huli'i. Huli'i a bisa a mazhabar Imam Malik ba a yin sa sai a gaban alƙali. Kuma hulu'in da aka yi a aikace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Qais Thabit ibn Qais ibn Shammas, sai da aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ataruddina lahu hadiqatahu, zaki mayar masa da lambunsa da ya baki? Tace na'am. Yace khudhil hadiqata wa talliqha tatliqa, ka karɓi wannan gona sannan ka sake ta. Wannan ya nuna kan cewa hul'i a gaban alkali ake yi. Saboda haka maganin wannan da suka yi wannan tambayar, su kai maganar gaban alkali, su kai kotu na shari'a, sai a fitar musu da hukunci yadda yake a cikin shari'a.
Amma ta ce wai yanzu ta samu manemi tana cikin idda, ba a idda take ba, tana cikin aure ne, aure ne a kanta. Saboda haka kada su yi wannan kuskuren su ce za su ɗaura aure akan aure. Bai sake ta ba a furuci, bai sake ta ba a rubuce, an kawo masa sadaki ya ce su riƙe ya yafe, wannan bai nuna kan cewa ya sake ta ba, bai nuna kan cewa ya sake ta ba. In ma ya karɓi sadakin bai nuna cewa khulu'i ya afku ba. Dole sai an je alkali ya tabbatar da kan cewa wannan khulu'i ne, ya zamanto ya raba auren. Saboda haka su kai maganan nan kotu, su wanda suka yi wannan tambaya, domin a warware musu abin bisa hukunci na shari'ar Allah jalla wa'ala. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Amin. Sadaki ba sai lalle kuɗi ba, duk abin da ya halatta a mallake shi ta fuska, duk abin da ya halatta a yi ciniki da shi, dukiyar da ya halatta a yi mu'amalar ciniki da ita, ya halatta ya zamanto sadaki. In za a yi hulu'i, in za a yi hulu'i ya danganta da hukuncin alkali. Abinda alkali ya hukunta ya ce za a bayar shi za a bi. Na'am. To an rama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum, ya buga muku misali daga kawukanku. Allah kenan. Halakum mimma malakat aymanukum min shuraka, shin a ce kuna da abu wato ababen tarayya a gare ku daga abin da hannuwan, daga bayinku da hannuwanku suka mallake su, suna tarayya da ku fi ma razaqnakum, a cikin abin da muka azurta ku, wato na dukiyoyi da bayi da sauran abin da ake mallaka. Fa antum fihi sawa, da ku da su kuka zamanto daidai wa daida, wato kuna tasarrufi a cikin mulkin naku kamar yadda su ma suke tasarrufi a cikin naku mulkin. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum, kuna jin tsoron su kamar yadda kuke jin tsoron kawukanku, wato kamar yadda kuke jin tsoron, kuna jin tsoron haƙƙinku zai salwanta a wajensu, kamar yadda kuke jin tsoron haƙƙinku zai salwanta daga waɗansu waɗanda suke su ma ‘'ya'yaye kamar ku. Kazalika, to wato shin a ce kuna da wannan, za ku yarda ma da kanku wannan? Shine tambayar wannan misali. To sai Allah ya ce kazalika nufassilul ayat, kamar yadda muka bayyana wannan misalin, muka buga wannan misalin, haka muke rarrabe, muke bayanin ayoyi liqaumin ya'qilun, ga mutane waɗanda suke mahankalta, wato masu yin hankali wajen lura. Wannan misali ne da Allah Maɗaukakin sarki ya buga na kaɗaituwarsa da kuma nuna kan cewa shirka addinin ƙarya ne. Domin kamar yadda a can Allah ya buga misali na tashin alkiyama daga cewa daga rayar da ƙasa bayan mutuwarta, da kuma daga fitar da rayayye daga matacce, ya ce wa kadhalika tukhrajun, kamar haka ake fitar da ku. To wannan misali ne na tashin alkiyama. To sai kuma Allah ya kawo misali na nuna kan cewa shirka addinin ƙarya ne, kuma ku idan da za a yi shirka da ku ba za ku yarje ma kanku wannan ba, to ta ya za ku yarje ma Allah abinda ku ba za ku yarje ma kawo kanku ba?
Allah ya ce Allah ya buga muku misali. Misalai a cikin Alkur'ani suna da yawa, kuma Allah yana buga su domin kusantar da fahimta, domin mutane su yi amfani da hankalinsu. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hankali a matsayin mabuɗi da zai kai da zai buɗe mutum ƙofar yin imani. To ɗaya daga cikin hanyoyin da hankali yake amfani da shi shine in an buga masa misali. In an buga masa misali, wato hankali ya tafi akan cewa abubuwa da suke a misali daidai suke, to hukuncinsu ɗaya ne. Haka kuma abubuwa da suke daban a misali, to hukuncinsu daban yake. To idan wannan abin ya yi daidai da wannan, to ku ba shi hukunci ɗaya. To ma'ana a wannan misalin, idan kun yarda da shi akan ya dace, to ku yarda cewa addinin ku kuma ɗin ya dace. Idan ku kun ce wannan bai dace ba, to lallai ku yarda cewa addinin kuma ba daidai ba ne. Amma ba zai yiwu ku ce ya dace ga kanku, bai dace ba ga kanku, amma ya dace ga Allah. Ya zamanto kuna da ma'auni biyu, da akwai ma'auni naku, akwai kuma ma'auni na Allah. Wannan ya zamanto son zuciya. Wannan ya zamanto son zuciya. Kamar a yanda za ka ga da yawa yana faruwa a cikin hukuncin azzalumai. Idan abu ya shafe su, sai su ce a yi adalci. Idan abu kuma bai shafe su ba, sai su ce to ai duk abin da aka ga dama sai ai muna da yanci. To wannan shine ainihin bin son zuciya. To abin da wannan ayar ta nuna kenan akan cewa addinin shirka addini ne da aka gina shi ba akan hankali ba, an gina shi ne akan bin son zuciya. Don a tabbatar da kan cewa addini sahihi ingantacce shine addinin tauhidi. Kuma dama ɗaya daga cikin maƙasudan wannan surar tabbatar da kaɗaituwar Allah da ɓacin addinin shirka da kuma tabbatar da gaskiyar tashin alkiyama da kuma ayoyi da suka zo da suke tabbatar da wannan. Wato misalin shine, wato shin za ku yadda, wato Allah ya buga muku misali wanda za ku fi fahimta, shine misalin da ya shafe ku, ku rayuwar kanku, shine daraba lakum mathalan min anfusikum, misali a cikin ƙashin kawukanku, wato misali da ku kanku. Ku kanku yanzu a ƙaddara kuna da bayi waɗanda suke kun mallake su, sai suka zamanto kun yi tarayya da su a cikin abin da muka azurta ku. Wato kana da bawa wanda ka mallake shi, to maimakon ma ya zamanto yana maka, yana hidimta maka, yana maka aiki, duk abin da ya samu ya kawo naka ne, saboda da shi da abin da ya samu duk mallakarka ne. A'a, sai ya zamanto a'a yayi tarayya da kai a cikin abin da ka mallaka. Sai ka je gida, sai ka ga kawai an fasa maka ƙofa ta nan wajen. Waye ce a fasa mun ƙofa? Ai bawanka ne wani. Sai ka zo ka ga matar, sai ka je, sai ka zo ka ga ana kwashe kayan matarka za ta tafi gidansu. Ina za ki je? A to wani ai ya sake ni, ya ce shi ma yana da iko da ni kamar yadda kake da iko da ni. To yanzu akwai wanda zai yadda da wannan? Shine ai kuna za ku yarje ma kanku wannan, to amma sai ku yarje ma Allah. Gashi kuma Allah ya ce walahul mathalul a'la, Allah shine da misali mafi ɗaukaka. Duk abin da kuka kore ma kanku, to Allah shi ya fi cancanta ku kore masa. Ta ya ba za ku yarje ma kanku wannan ba, amma ku yarje ma kanku, ku yarje ma mahalicinku? Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su girmama Allah yanda ya cancanta a girmama masa, a girmama shi ba. Dan in dai ana ganin girman Allah, to yayin da ka tsarkake kanka daga abin da bai dace da kai ba, to min babu aula ka tsarkake Allah. Wannan irin wannan hujjar al-Imam Abubakar al-Baqillani ya yi amfani da ita wajen wato muhawara da manya-manyan shugabannin Nasara. Shi al-Baqillani ya je Rome, ya je ƙasar Rome. Saboda haka sarkin Rome sai ya tara manya-manyan fada-fada, manya-manyan limaman coci. To sai suka ce sun san ba zai rukufa ma wani ba, saboda musulunci ba zai yi sujada ya sunkuya ga wani ba. Inda zai shiga sai aka yi ƙofa gajeruwa wanda inda zai shiga sai ya yi ruku'u. Yana zuwa sai ya fahimta, sai ya juya da baya da baya, sai ya shiga a sunkuye ta baya. Kaga dai bai musu ruku'u ba. Yana zuwa da ya gaishe shi sai ya ce to ga waɗannan su ne mu a addininmu manyan malamai, kamar yadda kake kai ma babban malamai a naku, babban malami a naku addinin. Sai ce to waɗannan su ne manyan malamai, su ne manyan limamai. Sai ce to kuna lafiya?
Yaya mutan gida, yaya iyali, yaya yara? Sai sarki ya ce, kai, baka san waɗannan masu tsarki ba ne, ba sa aure, ba su da 'ya'ya, ba sa aure waɗannan, tsarki gare su. Ya ce, au, wato suna da tsarki, kuka tsarkake su daga 'ya'ya, amma ba ku ga tsarkin Allah ba, kuka ce Allah yana da ɗa. Sai su kaga ya gama musu magana. Wato kun tsarkake su saboda tsarkin addininsu akan ba za su samu ɗa ba, amma shi Allah bai kai yadda za ku tsarkake shi ba, bai kai matsayinsu ba da za ku tsarkake shi da ya samu ɗa. Saboda haka ba ku girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. To shine kun ga wannan ta da munasaba da walahul mathalul a'la. Allah yana da babban, shine mafi girman misali. Ma'ana in dai ka tsarkake kanka daga abin da bai dace ba, to Allah shi yafi cancanta ka tsarkake shi daga wannan. Saboda haka idan kun tsarkake kanku daga bayinku su zamanto masu tarayya da ku, to min babu aula ku tsarkake Allah daga bayinsa ku halitta ku zamanto masu, su zamanto masu tarayya ne ga Allah. To Allah ya ce kamar haka Allah yake misalin ayoyi, yake bayyana ayoyi ga mutane masu hankalta. An ce masu hankalta saboda hankali shine idan aka yi amfani da shi zai kai mutum ya zuwa ga imani. Idan wato abin da yake hana hankali ya aikinsa shine al'inad, al'irad wal mukabara. Wato hankalin ya ƙi tunanin, ya kauce, ya yi i'rad. Kuma wani lokaci shi ake ce masa al'inad, cewa ba zan yi tunanin ba, ya ce ba zai yi tunanin ba. Ko kuma al-mukabara, ya gani haka ne ya ce ban yadda ba, ga hujja fa ban yadda ba, ba zan yi ba. Wannan ita ce al-mukabara. Kaga gaskiya amma ka take ta. To wannan duk wanda ya yi haka to bai zamanto wanda ya cancanta a sifanta, a masa sifa da sifar masu hankali ba. To wannan ya nuna kan cewar duk wanda wato baya fahimtar waɗannan ayoyi da irin waɗannan misalai, to ba za a ƙirga shi a cikin masu hankali ba. Domin Allah ya ce kamar haka muke rarraba ayoyi ga mutane masu hankali. Saboda haka duk waɗanda suka ci gaba da dagewa a cikin addinin shirka ba su cancanci a ƙidaya su a cikin mutane masu hankali ba. Domin Allah ya ce haka yake bayyana cewa shirka ƙarya ce ga mutane masu hankali. Saboda haka wanda ba su gane ƙaryar shirka ba suka ci gaba da zama akan addinin shirka, to waɗannan ba a ƙidaya su a cikin mutane wanda hankali yana cikin ƙaumiyarsu, yana cikin takwininsu, yana cikin asalin halittarsu na wato kasancewar mutane. Domin nan ba a ce lillazina ya'qilun ba, ga waɗanda suke hankali, sai aka ce liqaumin ya'qilun, wato mutane wanda hankalta yana daga cikin abin da ya mayar da su mutane. Ƙaumiyarsu ta tabbata da amfani da hankali, ma'ana sun isa matuƙa wajen la'akari da aiki da hankali. Kasan akwai mutane waɗanda suke masu lura har ya zamanto wannan shine ɗabi'arsu, to su ake magana irin waɗannan mutanen wanda muminai su ne masu wannan hali. To amma su waɗannan ba su da wannan hali, shi yasa aka yi ishara, aka yi jirwaye da kamar wanka akan cewa mushrikai ba mutane ba ne ma'abuta hankali. To sannan sai Allah ya ce balittaba alladhina zalamu ahwa'ahum bighairi ilm. Bari wato waɗannan, wannan idrab ne, ai wato mutane waɗannan ba za su amfani da waɗannan misalai ba saboda ba su da hankali. Kuma saboda me? Saboda wannan ayar ittaba alladhina zalamu ahwa'ahum. Bari su dai waɗanda suke azzalumai su ne masu shirka, tunda Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. In ka ji an faɗi azzalumai, azzalumai na hakika su ne masu shirka, domin asalin zalunci shine ka sa abu a bigire wanda yake ba nasa ba. To wanda suka sanya bauta a bigiran da ba nata ba, suka bauta ma wani Allah, su ne ainihin suka fi kowa zalunci. Don su zaluncin da suka yi akan haƙƙin Allah suke, sun ƙetare kowa suka je suka zalunci Allah. Wato suka sanya ibadar da Allah ya ce ai masa suka ba ma wani, saboda haka ba su sanya abin ba su sanya ibada a bigiranta ba. Shi yasa Allah ya kira su da alladhina zalamu. Bal ittaba alladhina zalamu, bari waɗanda suke azzalumai wato masu shirka, ittaba'u sun bi ahwa'ahum, wato soyace soyacen ransu, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Wato ma'ana babu wani ba a cikin addinin shirka illa bin san rai.
Saboda haka duk abin da ke cikin addinin shirka ba abu ne na hankali ba. Babu hankali a cikin addinin shirka, babu komai illa bin son zuciya. Bin son zuciyar kuma bi ghairi haqqin, ba bi ghairi ilmin, ba da ilimi ba, wato a bisa jahilci, ba wai dan suna da shi ne sun yi shi bisa sani ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharat, afwan, ara'aytum, qul ara'aytum, na suratul Ahqaf nake so, ba na suratul Fatir ba. Na suratul Fatir shine qul ara'aytum, na suratul Shu'ara, na suratul Ahqaf, qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Ita nake so, wato ku zo min bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da littafi gabanin wannan, aw atharatin min ilmi, ko wani abu wanda ake cirowa na daga ilimi, in ku masu gaskiya ne. Addinin shirka babu wani abu na ilimi da yake nuni a gare shi, babu komai a cikinsa sai bin san rai a bisa jahilci. Saboda shi kansa bin san rai idan daga malami ne, yana shi ba a so mutum ya bi son ransa, tun daga baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya yi itlaƙin wato cewa tsira a cikin saba ma son rai ne, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana rai daga bin son zuciyarta. To amma a cikin bin son ran ma akwai wanda yake da ɗan dama-dama, shine bin son ran wanda yake da ilimi. Domin bin son ran wanda yake da ilimi yana da ɗan iyaka, ya san akwai abin da ɓarnarsa ta fi wata ɓarnar, saboda haka zai ma kansa linzami, ya hana kansa yin wannan, in dai har yana da ilimin. Tunda ilimi na sahihi ya nuna mutum ya yi amfani da hankalinsa. Shi kuma asalin hankali, abin da yasa aka kira shi hankali, saboda yana hana mutum ya bi son ransa, ya nema son zuciya da baibayi daga ya zamanto mutum yana ta bin son ransa. To son rai da aka gina shi a bisa jahilci shine yafi komai, wato ya zamanto zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, dufai ne sashin su akan sashi. Shi kansa son rai duhu ne, jahilci ƙarin duhu ne. To wannan ya nuna kan cewa mushrikai suna cikin duhu akan duhu, duhu akan duhu, ga duhun bin son rai, ga duhun jahilci. To sai Allah ya ce faman yahdi man adallallah, waye zai shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Wato ma'ana waɗannan Allah ya riga ya batar da su, babu wanda zai iya shiryar da su, saboda dukkan sababin shiriya Allah Maɗaukakin sarki ya hana su. Sababin shiriya shine kai amfani da hankalinka, amfani da hankalinka shine kar ka bi son ranka. Sababin shiriya ka nemi ilimi. To ka toshe ma kanka tafarkin ilimi, ka ƙi sauraron waɗanda Allah ya ba su ilimi, su ne annabawa. Sun zo maka da ilimi, ka ƙi karɓa. Saboda haka waye zai shiryar da wannan? Ai ma'ana babu wanda zai shiryar da su, la waninsu wala su kansu. Kuma sai Allah ya ce wa malahum min nasiri, kuma ba su da wani mataimako, ba su da wani wanda zai taimake su. To kun ga wannan yayi ibtalin da'awar shirka daga ƙashin kan, daga wato asasin kanta, na kan cewa ba a gina ta ba ne akan ilimi, ba a gina ta ba akan hankali da hujja, bal akan san rai tare da jahilci. Sannan kuma abin da suke ɗaya, abin da suke da'awa na shirka shine cewa shuraka'u, gumaka, ababen tarayya da suke bauta ma ba Allah ba, za su taimake su, su hana musu saukar azabar Allah. In wani abu mummuna zai same su, za su yi kamun kafa da su, su nemi alfarma, wanda wannan alfarmar taimakon zai hana su ɗanɗana azabar Allah. To sai Allah ya ce wa malahum min nasirin, ba su da wani wanda yake mataimaki, tunda dai azabar abu ne wanda yake daga takadirin Allah. To shi kuma Allah da yake kaddara zuwan azabar ya ce babu su ba su wanda suke shirka babu wani mataimaki a gare su. Ya yi kore musu mai taimako, sawa'un ta fuskar wato alfarma ne, ko kuma ta fuskar isa, ko kuma ta fuskar fansa. Tunda dama ɗaya daga cikin hanyar kenan. Ko dai saboda ƙarfinsa ya ce ya ije musu azabar, ba isa a yi musu ba, to wa zai ma Allah wannan? Ko kuma ta fuskar alfarma ya ce to Allah ka ce za ka azabtar da su, a bani su, kar ka azabtar da su, ina da alfarma a wajenka. Shine ceto. Yaushe za su samu ceto a wajen Allah? Ko kuma su fanshi kansu, su ce to nawa za mu biya a ƙyale mu?
Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bi. Wanda suka kafirta suka mutu suna kafirci, ba za a karɓi cikon ƙasa na zinare ba da za su nemi fansa da shi. Wajen Allah ba za ka fanshi kanka ba. Me za ka kawo ma Allah? Me za ka kawo ma Allah wanda yake ba nasa ba? Ballantana haka ce za ka fanshi kanka. Saboda haka duk hanyar tsira an datse ta in ba hanyar wato bautar Allah kaɗai ba. Abinda kawai zai zamanto ya tsirar da kai kenan a gaban Allah. Amma la shafa'a wala isa wala fansa da zai kariya daga azabar Allah. To waɗannan ayoyi biyu sun rusa addinin shirka gabaki ɗaya. Shi yasa addinin musulunci shine addinin da yafi kowane addini isa matuƙa wajen ruguza addinin shirka, wajen ruguza addinin shirka. To don haka sai Allah ta'ala ya ce,
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce fa'aqim wajhaka. To idan ka san cewa wannan shine halin waɗanda suka bijire ma ayoyin Allah, suka dawwama akan san ransu bisa jahilci, to kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqim wajhaka shine ma'anar faɗin nan. Ita ce wadda ake ce ma alfasiha. Wato dan haka, wato dan yayin da ka san wannan, ka gane halin wato bacin addinin shirka, to kai ka tsayar da fuskarka. Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsayar da fuskarka ga addini, ga addini hanifan, halin kasancewarka mai karkata ga barin dukkan abin da yake bata, ka tsaya akan tafarkin istiqama daidai. Fitratallahi shine addinin, wato shine ɗabi'ar Allah, allati fatara nasa alaiha, wadda ya halicci mutane a kanta. La tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah, babu mai musanya halittar Allah. Zalika ad-dinul qayyim, wannan shine addini wanda yake batotar miƙaƙƙe. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, amma mafiya yawan mutane ba sa sani. Wato yayin da ka san bacin addinin shirka, to kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka tsayar da kanka, ka tsayar da fuskarka akan addini wanda yake shine addinin gaskiya. An kira shi addini dan isha, dan lil ahad, cewa ka tsayar da kanka akan addinin wanda shine duk ake ta rigima, wanda ka zo da shi ake ta rigima da kai a kansa, to ka tsayar da fuskarka a kansa. Shine duk juyawa, duk abin da za su faɗa, ko sun yadda ko ba su yadda ba, ko sun saurare ka ko ba su saurare ka ba, kai dai ka tsaye da fuskarka akan wannan addini. To wannan an fuskanci umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda muhimmancinsa ga cewar al'umma ga baki ɗaya mu ma mu kasance a haka, tunda shi kansa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka umarce su da ya tsayar da fuskarsa akan addini batotar. Fuska ita ce matattarar dukkan alhawas, a nan ji yake, a nan gani yake, a nan zance yake, a nan hankali yake, saboda a cikin kai. To yayin da aka ce ka tsayar da fuskarka, duk abin da yake shine kai, tunda dai mutum menene shi? Ai hankalinsa da jinsa da ganinsa da maganarsa. To in aka ce ka tsayar da fuskarka akan wannan addinin, kamar an ce ka tsayar da kanka akan addinin gaskiya, da gabanka da suka fi komai ɗaukaka a cikin jikinka, su ne da hankalinka da jinka da ganinka da zancenka. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake yawan faɗan wannan, ya ce Annabi Ibrahim abin da yake nan, Yayin da ya jayayya da mutanensa, ya tike da ya bayyana musu hujja ta bayyana a gare shi, sai ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushriki. Na tsayar da fuskata akan wanda ya kagi halittar sama da ƙasa, ina mai karkata ga barin dukkan abin da yake ba daidai, dukkan bata ya zuwa ga daidai. To fuska wannan kuma shi Allah ya zamanto ɗaya daga cikin wato maganganu da ake bauta ma Allah da su da yake so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa na iftitahus sala yake farawa da salatu dare, sallar dare, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali a cikin Sahih Muslim. Yana in ya kabbara a sallar qiyamul layl sai yayi wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin. Amma kai in zaka yi sai ka ce wa ana minal muslimin, duk da yake ba ana faɗanta ba ne a matsayin ƙira'a, a matsayin addu'a ne. Kuma ya koya mana yayin da muka zo kwanciya, idan mutum ya faɗi abin da zai faɗa wanda Allah zai sanya shi in ya mutu a cikin wannan dare ya mutu a cikin fitra, shine ya ce mutum in ya zo kwanciya ya yi alwala, ya kwanta a kwiɓinsa na dama, ya ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu dhahri ilaika wa fawwadtu amri ilaika raghbatan minka ilaika la malja wa la malja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Hadisin Albara ibn Azib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu a wannan daren a cikin baccinsa, mata alal fitra, ya mutu akan miƙaƙƙen addini, wato ma'ana ya mutu yana musulmi ɗan aljanna. To kaga a cikin sigar zikirin da wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wato Allahumma aslamtu nafsi ilaika, na miƙa wuyana, na jawu ya zuwa gare ka, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, na fake da bayana ya zuwa gare ka, na miƙa dukkan al'amurana zuwa gare ka, ragbatan minka, ragbatan wa rahbatan minka ilaika, ina jin tsoro kuma ina kwaɗayi daga, ina jin tsoro daga gare ka, ina kwaɗayi ya zuwa gare ka, la malja wa la manja minka illa ilaika, babu matsira babu mafaka daga gare ka sai dai zuwa gare ka. Na yi imani da annabinka wanda ka, da littafinka da ka saukar, da annabinka wanda ka aiko. Ka ji kalmomin tauhidi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Kuma kaga da ya tashi koya ma Albara, ya laƙana masa, ya ce kamar haka da Albara ya ruwaito shi bil ma'ana, ya ce wa bi nabiyyika alladhi wa bi rasulika alladhi arsalta, sai ya ce la wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka da ka aiko. Wato yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka zaka faɗa, wanda ya nuna wato azkar da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace kalma tana da matsayi da bai cancanci a canza ta ba, da koda da wata ce mai ma'anarta. Saboda wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ita tafi komai tsada, ita tafi komai kima a wajen Allah. A shahid, wato fuskantar da fuska ya zuwa ga addinin Allah, wannan shi kansa na farko dai lafazi ne wanda yake faɗarsa a lafazi yana daga cikin azkar. Gashi mun gani a iftitahu sala da kuma zikirin bacci. Sannan ma'anarsa ita ce ainihin da take saitin zuciyar mutum, ta nuna mutum kan cewar ya kakkaɓe dukkan wani addini, ya kakkaɓe dukkan wani abin bauta, ya tsayar da fuskarsa ga Allah kawai, ga addinin gaskiya wanda yake babu sassauci, babu karkata. Kuma aka ƙarfafa wannan da cewa hanifan. Alhanif, alhanaf shine almailu min ad-dalalati ila al-istiqama, karkata daga bata ya zuwa ga miƙewa. Kamar yadda kuma aljanaf shine karkata daga istiqama zuwa bata. Kun ga yadda larabci yake ko? Alhanaf, aljanaf, duk ta iya ɗaya ake rubuta su, sai dai wannan da jim, wannan da ha. Alhanaf karkata daga bata zuwa ga zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Aljanaf Karkata daga miƙewa zuwa, wato kaucewa daga miƙewa zuwa karkata. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Wanda ya ji tsoron mai yin wasiya zai yi karkata daga istiqama da adalci ya zuwa ga zalunci, ya gyara tsakaninsu. To alhanif shine wanda ya karkace daga dukkan hanyoyin bata ya tsaya akan istiqama. An sifanta Annabi Ibrahim da wannan sifa saboda Annabi Ibrahim lokacin da ya tashi a kewaye yake da bata. Addinin shirka ya mamaye duniya gabaki ɗayanta, gabaki ɗayanta. Shi yasa ya ce ma matarsa Sara, yau a bayan ƙasa babu mai bautar Allah shi shi kaɗai sai ni da ke. Saboda haka ke ‘yar uwata ce a cikin addini. Shi yasa da ya ƙaurace ma mutanensa da suka nemi su ƙona shi, Allah ya tsirar da shi, ya ce rabbi habli minas salihin, Allah ka bani daga cikin salihai, wato wanda zamu bauta ma Allah tare da kai. Fa basharnahu bi ghulamin halim, sai Allah ya bashi ya masa bishara da Annabi Isma'il, ya taimaka masa suka gina ɗakin Allah, ɗakin tauhidi. To saboda haka Annabi Ibrahim shine farkon hanif. To nan sai aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsayar da fuskarka akan addini na addinin, kana kai ma hanifi kamar yadda Annabi Ibrahim yake hanif. Kamar yadda yake hanif, kai ma ka zamanto hanif. Shi yasa mu ma kanmu muka samu wannan albarkar saboda bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma aka kira mu hunafa, hunafa lillahi ghayra mushrikin bi. Kuna masu karkata zuwa ga addinin Allah shi kadai yayin da kuke yin layyakku da kuke yin hadaya, ghayra mushrikin bi, ba kwa shirka da shi. Albarkar tsayawar mu da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba mu sunan da Allah ya zaba ga khalilansa guda biyu na Ar-Rahman, tunda dama su ne masu sifar hulla, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowannen su Khalilur Rahman. To sun zamanto hunafa, su hanifai ne. Mu ma saboda in muka tsaya akan tauhidi, to mu ma Allah ya kira mu hunafa lillah ghaira mushrikin bi. Wannan su suka ce hanifan sifa ce ta addinin. Fa aqim wajhaka lid-dini hanifan, fa aqim wajhaka lid-din hala kauni hadha ad-dini hanifa, halin kasancewar wannan addinin miƙaƙƙe ne mai barin dukkan hanyoyin shirka, dukkan wani bata an tsarkake addinin nan da shi. Allah ya ji kan Sheikh Zarban rahmatullahi alaihi, littafinsa da ya rubuta a magister shine Himayatul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Himal Aqida, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma aqidar musulunci shinge, wato yanda ya kakkaɓe dukkan wani abu na shirka ya shigo cikin aqidar addinin musulunci. To dirasar da yayi kenan ta hadisan, daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yanda addinin musulunci ya zamanto ya tsarkaka daga dukkan shirka. Babu kamar addinin musulunci wanda har yayi tambihi akan cewa akwai shirka wadda take boyayya, ta fi ɓuya bisa wato tafiyar bakar tururuwa akan bakin dutse a cikin bakin duhun dare. Sahabbai suka ce ya za mu gane wannan? Ya nuna musu addu'ar da za su rinka cewa Allahumma inni as'aluka, inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, ina neman tsari da kai da nayi shirka da kai da wani abu wanda na sani, kuma ina neman gafararka da abin da ban sani ba. Kaga isa matuƙa wajen kakkaɓe kai daga shirka, har wato mutum ma ya ce ma sha Allahu wa shi'ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce masa haka ya ce za ka sa ni na zamanto tsara ga Allah? Ka ce ma sha Allahu wahdahu, Allah ya so shi shi kaɗai. To sannan ya faɗi sifa ta biyu ta wannan addini shine fitrat Allah, fitrar Allah. Alfitra, alfatr ma'anarsa tsagawa, amma abinda ake nufi da fitrar Allah shine asarin tsarin halittar Allah. An ce ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta. Ɗan adam yana da ɗabi'a da ya halicce shi a kai. Akwai ɗabi'a da wadda take kake gani mahsusa, kamar alal misali daga cikin fitrar ɗan adam shine tafiya akan kafafunsa, amma baya karɓan abubuwa da kafa. In aka zo aka baka kyauta ba za ka miƙa kafarka ka ce samun a tsakankanin 'yan yatsuna ba. Wanda duk ya maka haka me za ka ce? Za ka ce wannan ba mutum ba ne. Haka zalika in zai ci abinci sai dai ya ɗauki hannunsa ya ci da shi, ba zai turmuza baki kamar yadda akuya take ba ya ce haka shi zai ci. A ce an fito da sabon salon cin abinci, celebrity sun koya sabon salon cin abinci.
Cewa yanzu cin abinci kamar akuya za a rinka ci, celebrities sun nuna. Yayin da mutum ya zo wannan sai a ce wannan ya saba fitra, ba haka Allah ya halicce mu ba. To haka zalika a cikin al-ma'qulat ma, sabubba akwai waɗanda suke na fitrar Allah. Cikin fitrar Allah ya san cewa ya sanya ma asalin halittar ɗan adam in zai nemi ruwa haƙa zai yi ya jefa guga a cikin ƙasa. Ba zai ce zai jefa guga sama ta kai inda hadiri yake ba, tunda ai hadiri akwai ruwa, ta kamfato masa ruwa ta kawo masa ba. Duk mutumin da ya haka sai a ce ba shi da hankali, saboda ya saba fitra. To duk abin da ka yi ka saba addinin Allah, kamar wanda yake ya saba fitra ne, kamar wanda ya ce shi zai karɓi kyauta da kafa ne ba da hannu ba, kamar wanda ya ce shi ba zai ci abinci da hannu ba, zai turmaza bakinsa kamar akuya ya ci abinci. Duk wanda ya saba addinin Allah haka yake, ya saba fitra. To addinin Allah, Allah ya kira shi addinin fitra saboda cewa an sanya a cikinsa sauƙin bi. Duk abin da ke cikin addinin nan ya dace da fitrarka. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, bai sa muku wani abu na takura a cikin addini ba. Farawa daga wannan tauhidi, tauhidi ba abin da ya dace da fitra irinsa. Kamar yadda za mu gani ayoyi nan, aya da za ta zo nan gaba, cewa yayin da tsanani ya yi tsanani, Allah kawai ake kira, saboda yana shine ainihin asalin fitrar ɗan adam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku zuciyar mumini ba ta kyamatar su. Na farko da ya faɗa, ku bauta ma Allah ba tare da kun yi shirka da shi ba. Babu mumini da zuciyarsa za ta takura da wannan. Ya ji an ce tauhidi ya ce haba, ba za a ɗan rakiba da wani ba. Ina, zuciyar mumini ba za ta yadda da wannan ba. Zuciyar mumini in ta ji ana ma Allah kirari, ana tauhidi, Allah shi kaɗai, sai ka ji ya samu wata irin jin daɗi cewa Allah kenan. Wannan abin da zai sa shi ya ji daɗi kenan. To wannan shine asalin halittarsa, shine asalin fitrarsa. To Allah ya riga ya yi halitta akan wannan. Da za a bar ɗan adam shi shi kaɗai ba tare da ya zauna da wata al'umma ba, ko da wata fikira, ko da wata al'ada, in aka bar shi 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 kaɗai, to ana zuwa aka kawo masa saƙon addinin musulunci karɓa zai, saboda ya dace da fitrarsa. Kuma shi yasa rigimar mutane su fifita ilimin da ke wajensu da al'adunsu akan ilimin da annabawa suka zo da shi. To Allah ya ce la tabdila li khalqillah, babu canji, babu canji ga addinin Allah, ma'ana babu mai musanya addinin Allah, wato kada ku canza addinin Allah. Wannan ya ƙunshi cewar addinin Allah wato guda ɗaya ne da ya dace da fitra, kuma kada ku canza, ya ƙunshi ma'ana ta biyu, kada ku canza shi. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan ma'ana cewa dukkan wani wanda ake haifa ana haifansa ne akan wannan ɗabi'ar addinin Allah batotar. Iyayensa ne suke mayar da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse. Yace kamar akuya wadda ake haihuwarta jama'a lafiyayya, hal tara fi hal tahissu fiha min jada'a, zaka ga wadda aka yanyanka kunnanta, in dai ba zuwa aka yanka kunnan ba, za ta fito da yankakken kunne. Haka za aka wadda aka halitta jama'a, to wani abu ba zai zo daga baya ya yanka kunnanta ba, sai dai idan wani third force ne wanne daga waje ya zo ya yanka kunnanta. To haka dan adam yake, idan aka an halicce shi a miƙe, kamar yadda a hadisin Iyad ibn Himar, shi ma hadithul Qudsi a cikin Sahih Muslim, Allah ta'ala ya ce inni khalaqtu ibadi kullahum hunafa, ni na halicci bayina dukkaninsu miƙaƙƙu, sun karkata daga ɓata, sun tsaya akan tafarkin istiqama. Haka Allah ya ce yayi halitta. Fajtalathum shayatin, sai shaydanu suka zamar da su. Fa ahallat lahum ma haramtu alaihim, suka halatta musu abin da na haramta musu. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, suka haramta musu abin da na halatta musu. Kenan idan ka kyala mutane akan addinin Allah babu tasirin shaidan, ba za su karkata daga tafarkin daidai ba. To Allah ta'ala ya ce zalika dinul qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba sa sani. Wannan wato amsa ce ga tambaya da zaka iya faɗa. Idan wannan shine addinin daidai, me yasa to mutane ba a kansa suke ba?
Sai Allah ya ce a'a, saboda mafiya yawan mutane ba su da sani, ba su sani ba, kuma sun ƙi yadda su sani. Mafiya yawan mutane suna kan addinin shirka. Qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qabl kana aktharuhum mushrikin. Mafiya yawan su mushrikai ne, mafiya yawan mutane mushrikai ne. Saboda me? Saboda rashin sani. Sun jahilci. Mai rashin sanin shine sun ƙi karɓar sanin da ya zo musu daga annabawa. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilm wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Da manzanni suka zo musu da hujjoji mabayyana, sai suka yi alfahari da abin da suke da shi na ilimi. Ina iliminka zai yi kama da ilimin annabi? Ina iliminka zai yi kama da ilimin annabi? Ka duba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mana, duba tarihinsa, duba asalinsa, duba yanda yake bai koyi komai ba na ilimi a wajen wani. Sannan kuma ka duba irin abubuwan da ya zo da shi na ilimi wanda ya gagari manya-manyan dukkan waɗansu malamai da masu hikima na da da na yanzu. To mafiya yawan mutane ba su sani ba saboda sun ƙi karɓan sanin annabawa. Sai kuma ahlul kitab, su kuma ahlul kitab saboda sun ƙi su gaskata da manzan ƙarshen zamani, saboda haka suka kasance ba su da ilimi. Ilimin da suka samu bai amfane su ba saboda sun karyata abin da wanda yake shine ilimin nasu ya nuna musu, tunda ilimin su ya tabbatar musu da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka yi mukabara. Don haka sai suka zamanto tamkar ba su da ilimi. Saboda haka idan sauran mutane ba su bi ba saboda su ba su sani ba, ka dakata su, ka dakata ku, ka dakata tasu. Su ba su ba addinin gaskiya ba saboda ba su da sani. Ku da Allah ya ba ku sani, za ku dakata waɗanda yake ba su da ilimi? Ba za ku dakata tasu ba. Sai Allah ya ce kuma munibina ilaihi, kuna masu dawwama a cikin ɗa'a zuwa gare shi. Asalin al'inaba dawowa daga nauba ne, karɓa karɓa, kowa lokacinsa ya zo. Yanzu kowa wanda aka ce aikinka da daddare ne, ko aka raba kiran sallah, aka raba kiran sallah, aka ce azahar da la'asar shine lokacin kiran sallanka, magariba da isha da asuba shine lokacin kiran sallan ɗayan. To kaga kullun da rana zai dawo, nauba ɗin za ta dawo. To ana ce ma mai yin inaba, mai karɓan nauba, munib, saboda ya dawwama akan bin wannan tsarin, yana koyaushe yana dawowa. Wato ma'ana kuna tabbata akan ɗa'a, koyaushe kuna sake dawowa kuna bin Allah. Shine ma'anar al'inaba, wato kuna dawowa ku ba Allah. To kun ga wannan shine ishara da cewa umarnin da aka yi ga al'umma ne baki ɗaya. Kun ga ai farko aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsayar da fuskarka akan addini batotar. Sai aka ce kuna masu komawa ga Allah. Kenan da kai da waɗanda aka ce da kai da mabiyanka, ku ne za ku tsaye da fuskar ku ga baki ɗayanku, kuna masu lizimtar ɗa'a. Wattaquhu, kuma ku ji tsoronsa, wato ku ji tsoronsa, kada ku yi shirka, wato kada ku yi shirka a cikin addini. Wa aqimus sala, kuma ku tsayar da sallah. An keɓance sallah a cikin dukkan ibadu saboda girmanta. Wala takunu minal mushrikin, kuma kada ku kasance daga cikin mushrikai. Waɗannan mushrikai, to kun ga wannan shine bata addinin shirka, sai aka bayyana su da suwaye waɗannan mushrikan. Minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, suna daga cikin waɗanda suka rarraba addininsu suka zamanto ƙungiya ƙungiya, don haka suke masu shirka iri-iri ga suna. A ƙira'ar Hamza da Kisa'i, minal ladina faraqu dinahum, daga waɗanda suka bar addininsu suka zamanto ƙungiya ƙungiya. Domin yayin da duk mutane suka bar addinin Allah, to rarrabuwa za su. Shi yasa ahlul kitab suka rarraba, duk suka zamanto a cikin wuta. To mu ma al'ummar musulmi, yayin da aka samu waɗansu daga cikinmu suka bar addini batotar, suka bi hanyoyin bida'a, to in suka bar addinin su haka za su rarraba. Saboda haka sai ka same su ƙungiya ƙungiya, firka firka, dukkaninsu suna kan tafarki na ɓata, za su tafi zuwa ga azabar Allah, illa firka guda ɗaya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne wanda suke akan abin da nake a kansa da ni da sahabbaina, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace ƙungiya suna masu alfahari da suna masu farin ciki da abin da ke wajensu na addini ko kuma bata, suna cewa ai su su ne akan daidai, bayan tuni sun riga sun bar addini. To wannan shine Wa'azin da aka yi mana na wato mu tsayar da tauhidi, kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nan yayi ya bar al'umma akai. Babu al'umma a bayan ƙasa yanzu da take kuɓuta daga shirka irin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin al'ummar ma wanda suke kan a tafarkin Ahlus sunna wal jama'a. Su ne suka tsayar da tauhidi kuma suka fi kowa kyamatar shirka da nisantar shirka. Dole mu tsaya akan wannan ka'idar. Shirka wato ɓata ce, ita ce ainihin zalunci, ita ce ainihin zaluncin ɗan adam. Kuma babu abin da zai kuɓutar da mu daga shirka irin tsayar da kanmu akan koyarwar alkitabu was sunna, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akai da shi da sahabbansa, da kuma abin da zai taimaka mana wajen tsayuwa akan wannan tsoron mu kiyaye takawa, mu tsayar da sallah. In dai mutum yana tsere wato tsoron Allah, yana tuna tsayuwarsa a gaban Allah, kuma yana kiyaye sallah, to wannan zai zamanto wannan ayyukan su ne mafi abin da zai fi taimaka masa wajen nisantar shirka. Idan ma za a kawo masa a taya masa shirka, a gaya masa kan cewa ai ga wani wanda kana zuwa wajensa ma zai baka labarin duk abin da kake, ya baka labarin iyayenka da matanka da abin da kai yau da safe da wane ne da wane ne, don a razana ka, a ce ai ga wani malam gobe da nisa ko makamancin wannan, wannan ba zai zamanto komai a wajenka ba. Saboda me? Saboda tauhidi ya shiga ranka, saboda hanafiyanci, alhanifiya, ka zamanto hanif kamar yadda Allah ta'ala ya yi umarta. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.